Domin son sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama imani ne, son su imani ne, kin su kafirci ne da munafurci. Domin duk wanda ya so su, son sa ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa ya so su. Duk kuma wanda ya ƙi su, to ƙiyayyansa ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙi su. Shi yasa matukan kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne ka so wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so. In kuma kana ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a fili za a fahimta. Shine me za a ga ƙiyayyanka da manza da wayan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake so, koda da baki ka ce kai mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, matukan kana ƙin wanda yake so, to kai maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Shi yasa yau mu duba su da kansu ƴan ɗariƙo sun fito sun ce su suna ganin ƴan shi'a su ne suka fi kusa da me da su, saboda haka da su haɗa kai da ƴan shi'a. To su je su haɗa kai da ƴan shi'a, wanda wannan ne a nan ne ƙararraba ƙiyayyansu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai ƙara fitowa fili. Saboda me? Ƴan shi'a ba su son sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kuma kun ce kuna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To matukan ko kuna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne ku so wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Idan kuma ba za ku so su ba, saboda an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasi ahabbu ilaik? Yace Aisha. Aka ce wa minar rijali? Yace abuha. Idan wajibi ne ka so Aisha, wajibi ne ka so Sayyidina Abubakar, wajibi ne ka so Umar da sauran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ka so wanda shi yake kin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, to shin kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Baka son shi. To sun ce za su haɗe, dama a haɗe suke. Ya dama a haɗe suke. Domin duk abubuwan da suke yi na bid'iyyat da suke yi, da aka samu su ma ƴan shi'an suna shiga ciki suna taya su. Za ka samu Kirista suna taya su. Kirista suna zuwa wajen maulidi. Saboda me? Sun ga ibadan ta dace da nasu. Shi yasa ibada ce wacce za ka samu a lokacin da ake yin ta, in har gudumawa ne ba a ba da gudumawan wa dukkan musulmin duniya sai mu wanda yake wannan tsarancin, ma shi kawai ake bayarwa. Shi ne za a ɗauki wannan gudumawan a bashi, saboda me? An san cewa shi ne yake yin kuma yana yin abin da ya dace ne da me son zuciyarsu. To saboda haka alhamdulillah mun gode ma Allah subhanahu wataala. Babu wani kirista da ya taɓa zuwa ya zo wajen sallan idi na layya ko ya zo wajen sallan idi na fitr na azumi, babu wani wanda ya taɓa zuwa gurin, saboda wannan idin idi ne tabbatacce na musulunci. Amma shi wancan idin da ake yi ba san shi ba a musulunci. Idi ne wanda su suka kirkiro abunsu, shi yasa wanda ibadansu ya dace da irin nasu, shi yasa suke zuwa su taya su, kuma suna farin ciki da zuwan da suke yi. Su ma suna taya su farin cikin nasu. Me yasa suke taya su farin cikin nasu? Saboda duk ibadan iri ɗaya ce. Shi yasa yana daga cikin abu wanda yake mafi baƙin ciki kaga mutum musulmi wai yana taya Kirista happy, wai yana masa happy Christmas, yana taya shi farin ciki da ranan da aka haifa ma Allah ɗa. Kana taya shi farin ciki cewa yau ɗin nan wannan ranan ya dace da ranan da aka haifa ma Allah ɗa, saboda su aƙidan su kenan cewa Allah yana da ɗa. Saboda haka a ranan aka haifa ma Allah ɗa, sai suke nuna farin cikin su da wannan, kai ma sai kake taya su. Wannan yana daga cikin abubuwa masu hatsarin gaske. Ibn Taymiyyah akwai littafin da ya wallafa, Iktida'u Siratul Mustaqim li Mukhalafati Ashabil Jahim. Wannan littafi ne mai muhimmancin gaske wanda ya kamata duk wani ɗalibin ilimi ya karanta shi. In ka karanta shi tabbas zaka kyamace wayanda suke ba musulmai da 'yan bid'a. Yanda zaka ga yanda 'yan bid'a suke kokoyon waɗannan 'yan bid'a cikin al'amura da yawa na addininsu da kuma abubuwa da yawa na al'adu da suke yi. Saboda haka Muhammad ibn al-Husayn al-Ajurri yake cewa radiyallahu an Ali ibn Abi Talib wa radiyallahu ta'ala an Aishata ummil mu'minina wa nafa'ana bi hubbihima wa hubbi jami'i sahabati radiyallahu anhu. Kenan a nan wajibi ne mu so sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu so su Aisha, Wato akwai inda za ka ambaci wasu a keɓance, ka keɓance su, saboda su ma ‘'yan Shi'a sun keɓance wasu da zagi, da aibanta su, da fassaka su, musamman irin su Aisha radiyallahu anha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne ka so Aisha radiyallahu anha. Duk kuma wanda kaga yana kin Aisha radiyallahu anha, to wallahi maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Shi yasa wata rana Imam Ahmad rahimahullah da yake magana akan wani yana munazara da wani ɗan Shi'a, yake cewa su da ake jin su suna aibanta manzo Allah, suna aibanta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da kansa yake sarraha wannan, ya ce tabbas za a ji suna aibanta sahabbai, ya ce amma abin da suke nufi su ne sahabba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa inna ma yuriduna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za su yi magana akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma nufin su abin da inda suke so su isa shine ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba sahabban ba ne manufar da'awan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su durkushe ta. Saboda ai in damu bai bi tarihin shi'anci, bai Yahude ne ya kawo. Shi kuma bai Yahude shi ya durkushe su, suka lalata addinin Annabi Isa. Bulus shine ya shigo cikin addinin Annabi Isa ya ɓata ta, bai Yahude. Haka su ma Shi'a duk addinin nasu yana komawa ne zuwa ga Abdullahi bin Saba al-Yahudi, shi ma ya shigo domin ya ɓata addinin. Shi yasa sai suka zama dillalai na ɓata addinin musulunci. Shi yasa manufansu shine su ɓata addinin musulunci. Idan mutum yau yana so ya ɓata addinin musulunci, sai ya fara daga kan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan yana so ya nuna cewa addinin musulunci gabaki ɗayansa da muke kai, wanda sahabbai suka rawaito, duk kuskure. Qur'ani da muka dogara da shi cikin al'amuranmu na rayuwarmu gabaki ɗaya, shi ma ba su yarda da shi ba. Sun ce duk abin da yake ciki an caccanja abubuwa. Zamanin khilafan Sayyidina Abubakar, zamanin khilafan Umar bin Khattab radiyallahu an, a caccanja abubuwa. Kenan suna son mu watsar da hadisai, mu watsar da ayoyin Qur'anin, mu ɗauki Qur'anin da yake gurin su. To ina Qur'anin yake? Ina yake Qur'anin? Kullun sai da awan mahadi, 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 wanda har ya kai mawai suna waya da mahadi, suna waya da shi. Ita dama haka ƙarya take. Shedan a duk lokacin da ya samu ire-iren irin waɗannan wanda suka watsar da addini, to sai ya yi wasa da hankalinsu, sai ya hankalinsu sai ya mai da shi na mara hankali, na dabbobi. Wai ana waya da mahadi, wanda an samu wani ɗan ɗariƙa shi ma a Pakistan, shi ma wai kulli yawm yattasil hatifiyan ma'ar rasul sallallahu alaihi wasallam, wai kowace rana sai annabi ya kira shi sun yi waya. Kuma ya samu wasu wawaye masu irin tunani irin nashi sun yarda da shi, har suna kawo bukatunsu, idan kun yi waya da annabi to ka isar da bukatunmu kaza da kaza da kaza. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ƙara fahimtar da mu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah wannan za mu dakata. Abin da muka faɗa ne Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Karatunmu na gaba za mu ci gaba daga babu zikiri thawabi man.